Mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bugi ƙirji cewa ƙasar ta fi samun ingantuwar tsaro a mulkin Shugaba Tinubu idan aka kwatanta da zamanin gwamnatin da ta gabace su. TRT ta rawaito Malam Nuhu Ribadu ya tabbatar da cewa a yau Abuja na cikin tsaro, tunda ana iya tafiya da ƙafa ko a abin hawa da daddare daga Abuja zuwa Kaduna, Lokoja, Minna ko Lafiya cikin aminci. Malam Nuhu ya kuma ce a halin yanzu mutum zai iya yin tuƙi zuwa ko ina a faɗin ƙasar nan ba tare da tsoro ba, inda a cikin mulkin su na shekara 1 da wata 3 kacal, inda yake cewa a da baka isa ka yi haka a shekarar 2022 ba. Arewa maso yammacin Najeriya da wasu sassan ƙasar na fama da rashin tsaro tun kafin kafuwar gwamnatin Tinubu, wanda ya ci gaba da ɗorewa har bayan kafa gwamnati a shekarar 2023, inda wasu ke ganin matsalar na ƙara ƙamari duk da iƙirarin da gwamnatin ke yawan yi na samun nasara kan 'yan ta'adda da 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane gami da kashe su haɗi da sace dukiyoyinsu. Ko a baya-bayan nan sai da masu garkuwa suka kashe Sarki Gobir na garin Gatawa da ke jihar Sokoto, wani abu da ba a saba gani ba.